Amin.
Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna shiri na 31.
31.
Yau za mu shiga Musnad na Imamu Ahmad. Wato hadisin nan kun san hadisai ne guda 100.
Haka yake.
Muka ce kowane hadisi za mu kawo ayar da ya karyata, kamar yadda da muka ce hadisan nan ƙazami da ke cikin irin su Bukhari da Muslim da sauran littattafai, muka ce suna fa karyata ayoyin Qur'ani. Sai aka ce a'a, ai wai ayoyin Qur'ani suke fassarawa. Muka ce ku tace littattafan nan naku, akwai ƙarya ciki. Sai suka ce wai duk abin da ke ciki inda an riga an ce ingantacce ne hadisi, to shikenan babu kuskure, shi ma ya zama kamar Qur'ani kenan. Shi yasa muke zaro hadisi, kowane hadisi mu ɗauko ayar da ya ƙaryata. Ku kuma tunda kun ce yana fassara Qur'ani ne, to ku kawo ayar da ya fassara. Yau muna hadisi na 31 a cikin 100.
31.
Yau za mu yi na 31.
Haka.
A cikin Musnad Alaramma, hadisin da suka kawo shine wai daga cikin sahabban manzon Allah, ba munafukai ba, sahabbai waɗanda ba munafukai ba, wai suna zannawa kawai su kantara ma manzon Allah ƙarya.
Inna lillahi.
Ƙarya wadda kuma ƙarya ce. Abin da ya faru shine akwai wani bawan Allah Haris. Bari mu bi hadisin. Shi Haris zowa ya sai manzon Allah ya tallata mashi musulunci, da ya yi imani sai ya ce to shi ma kawai zai tafi garin da yake ya tallata addinin musulunci. Ya ce idan mutane suka anshi musulunci to zai gaya musu falalar zakka, zai anshi zakka ya tara. Sai ya ce wa manzo Allah idan lokaci kaza ya yi ka aika wakili ya je ya anso zakkan nan. Da lokaci ya yi ya tara zakkan nan yana jiran manzo Allah, shiru, ya ga manzon Allah bai aika ba. To shine sai ya tattaro zakkan ya taho. Ashe wai manzo Allah ba wai aikawa ke bai ba. Ya aika Walid ibn Uqba ya ce ya je ya anso zakkai. Kawai Walid wai sai ya dawo ya ce na je na tambaye shi zakka, ya hana ni zakka, ya ma kusa kashe ni, da na dawo, kuma bai je ba. Kuma shi Walid ibn Uqba nan sahabi ne, ba wai munafiki ba ne. Har hadisai ana ansowa daga wurin shi. Shi kuma manzo Allah sai ya tada rundunar yaƙi ya ce a je a yaƙi wannan Haris din. Ya za a in yi aike ya kusa kashe wanda na aika? Kawai sai suka yi kacibis, shi ya taho, su kuma yaƙin mayaƙan da aka tura kawai, shi kuma da ya ga shiru manzo Allah bai taho ba sai ya tattaro zakka ya taho da ita. Su kuma waɗannan mayaka da za su tai wurin shi sai yaƙe shi, kawai sai suka haɗu bakin gari.
Ba a yi bincike ba.
Ba a yi bincike ba. Wai shine sanadiyya ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in. Shine bari mu shiga cikin hadisi.
Gaskiya ne.
Wato Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 18,483. Ya ce anil Haris, daga Haris ɗin kenan. Shine ya ce lokacin da shi Haris ɗin ya zo wajen manzon Allah, sai manzon Allah ya tallata masa musulunci, sai ya yi imani. Da ya yi imani sai ya ce to bari ya ce garin shi ya tallata addinin musulunci. Ya ce idan mutane sun fita zakka zai anshi zakka, manzon Allah ya aika a ji an so wannan zakka. Shine wa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Walid ibn Uqba, sai manzon Allah ya aika Walid ibn Uqba da lokaci ya ce ya je ya anso zakka ila Haris, zuwa ga shi Haris ɗin, li yaqbida ma kana indahu min jami'i min zakka kenan. Yace falamma sara Walid ibn Uqba, lokacin da shi Walid ya tafi, hatta balaga ba'd at-tariq fariqa faraja fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala innal Harisa mana'ani zakata wa arada qatali. Yace ai na je Haris ya hana ni zakan nan kuma ya ma kusa kashe ni. Kuma bai je ba fa. Sahabi manzo Allah aka ce ya zo ya shirya wannan ƙarye. Fa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-ba'sa ila al-Haris, sai manzo Allah ya tada rundunar yaƙi ya ce wai aje a yaƙi Haris ɗin. Fa aqbala al-Haris bi ashabihi hatta idza istaqbalahum al-ba's, ya ce wa fasalu min al-madinati laqiyahum al-Haris fa qalu hadha al-Haris. Suna hita wajen gari kawai sai suka ga Haris ɗin ya taho da kayan zakka, suka ce ah to ai ga Haris ɗin ma ya taho wanda zamu je mu yaƙe shi. Falamma ghashiyahum qala lahum ila man bu'istum. Sai Haris ya ce ina aka aika ku, naga kun tado rundunar yaƙi za ku tafi, ina za a yaƙi kuma? Ƙalu sai suka ce ilaika, wurinka za mu je yaƙi. Ƙala ya ce walima, ya ce to don me za ku je ku yaƙe ni, me ya faru? Ƙalu sai suka ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ba'asa ilaika Walid ibn Uqba fa za'ama annaka mana'tahu zakata wa aradta qatlahu. Suka ce manzon Allah ya aika Uqba ya anso zakka wurinka, Ka hana zakka kuma ka kusa kashe shi, me zai hana a tura aje a yaƙe ka? Qala la, sai ya ce wallahi tallahi wannan abun ba a yi ba. Ya ce wallazi ba'asa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil haqq ma ra'aituhu albattata. Ya ce ina rantsuwa da Allah da ya aiko Annabi Muhammad, ni ban gan shi ba albattata kwata kwata. Ya ce ni ban gan shi ba, ban gan shi ba, balle in hana shi zakka, balle in yaƙe shi. Ya ce ni ban gan shi ba. Wala atani, ya ce bai ma je wuri na ba balle in gan shi. Falan ma sai aka ce to yanzu a tai wurin manzon Allah a gaya mashi abin da ya faru. Falamma dakhala al-harisu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qal ma mana'ta zakata wa aradta qatla rasuli. Sai ya ce kai Haris, bayan an isa wajen manzon Allah, ya ce ya aka ka kusa kashe wanda na aika, kuma ka hana zakka, kuma ka kusa ka kashe shi, me dalilin ka? Wallazi ba'asaka bil haqqi ma ra'aituhu wala atani wa ma aqbalu illa hina ihtabasa alayya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khashitu an takuna kanat sakhtatun min Allah wa rasulihi. Yace wallahi ni ban gan shi ba. Yace amma da na ga an ɓata lokaci, lokaci yayi ban ga ka aika ba, shi yasa na tattaro zakkan na taho in zo in kawo maka. Yace kuma ka cibis sai muka haɗu da su, nace na yayi tunanin kila Allah da manzo sun yi hushi da mu ne, sun ce ba su son ma zakkan mu, shi yasa na kwaso zakka ni na taho, amma kwata kwata wannan mutum ni ban gan shi ba. Wai shine fa nazalat ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wai sai wannan aya ta sauka ta ce to daga yanzu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, duk wanda ya kawo magana a yi bincike, kada da an ji magana a yadda. To tambayar da zan yi shi, sahabban manzon Allah mu Allah ya gaya mana cewa ya suke, shin suna zannawa kawai su shirya ƙarya?
Gaskiya ne.
Sai Allah ce alil fuqara il muhajirin.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
أولئك. Sai Allah ce su sahabbai ula'ika humus sadiquna, su mutane ne masu gaskiya. To yanzu tambayar da zan yi shine, ina magana ku da kuke cewa yan Shi'a na zagin sahabbai?
Ƙwarai ku.
Yanzu nan ba sahabi ba ne kawai kuka ɗauko sahabin, kuma ana ruwaito hadisi daga wurin wannan sahabi Walid ibn Uqba. To ya aka yanzu kawai kuka shirya wannan ƙarya kuka ce wai shine yazo ya kantara wa manzon Allah ƙarya, kuma ƙaryar da za ta haddasa yaƙi?
Ƙwarai ku.
Saboda dalilin ƙaryar ne fa gashi har an tada rundunar yaƙi cewa a je a yaƙi shi Haris. To yanzu tambayar da zan yi shine, ai duk hadisi dan mu koyi ne ake kawo mana shi. Me ake so mu koya nan?
Haka yake.
Mu koyi ƙarya ko ya kai? Eh? Sannan kuma mi zai kare mu addinin musulunci? Kuma bayan wannan ina ayar da ya fassara? Yanzu wannan ayar da ta ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawm, a cikin an gaya masa sahabi? A cikin fasiqun da aka ce akwai wani sahabi da aka ce ba sunan shi fasiki?
A'a.
Nan ce aka yi wa in ja'akum fasiqun bi naba'in, to shi sahabin manzo Allah shi zaka kalla ka ce fasiki ne kenan? Ita aya tana gaya maka duk wanda ya zo da labari to a yi bincike kan labarin. In ja'akum fasiqun bi naba'in, to shikenan shi sahabin shi zaka rada ma wannan sunan? Kuma yanzu duk wannan dogon surutu da aka yi cewa ya shirya ƙarya har ta kusa ta haddasa yaƙi, shin ina aya wadda ta yi wannan bayanin, ta kawo bayanin cewa an aike shi an so zakka, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, sai hadisin ya zo ya goyi bayan ayar? Ina magana?
Gaskiya ne.
Ai shi yasa duk wanda ka je na ce ma wai abun yana fassara aya ne, hadisai na fassara aya, ina tabbatar maka cikin biyu, ko dai bai san hadisin ba dama, ko kuma bai san Qur'anin ba. Cikin biyu akwai wanda bai sani ba.
Gaskiya ne.
Kuma duk waɗannan malamai yanzu da ka gani yanzu su da kansu gashi sun zo suna bayani, suna cewa ai ba da ka ji hadisi ba ne kawai za ka yadda. Akwai buƙatar in ka ji. Zan kawo magana shi, Professor Zato ya yi bayani a nan. Professor Zato ya yi maganganu, za mu kawo maganganun shi, ya ce saboda su ma yanzu sun fara so a tace.
Gaskiya ne.
Eh, sun fara so a tace. To ai sun san wannan shi kaɗai ne zai kawo ƙarshen mangara.
Ƙwarai ku.
Tace wannan hadisan kawai, duk wani abu da kuka ga ya karyata aya ko ya ci mutuncin manzo Allah ko zai haddasa mana fitina, ya kawo ta'addanci, to ai waje da shi, ba daga annabi yake ba.
Gaskiya ne. Zai kawo zaman lafiya.
Na'am.
Shi zai kawo zaman lafiya.
Shi zai kawo mana zaman lafiya. Alaramma.